نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 14 ko? 14 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 17 ko? 17 ga watan tara shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 20 ko? Darasi na 20. Har yanzu muna kan wannan gaba muhimmiya mai magana kan adraru tibail hawa, abubuwan da bin son zuciya ke haifarwa, wanda mun ji su suna da yawa kuma mun maimaita su miraran wa takraran. So akwai abin da za ka iya cewa ba buƙatar sai an ta maimaita shi. Muna ganewa? Yawa, domin an riga an ji. To idan aka ce adraru tiba'il hawa, wato abubuwan da bin son zuciya yake haifarwa. Ina ga muna darasi na 20 ko? Mun tsaya kan na 12, shafi na 16. Haka ne? To shine wato sababun lidiqil ma'ishati wa adawatin nas, wato dalili ne na sanya kuncin rayuwa da kuma a samu mutane suna ƙiyayya da kai idan kana bin son zuciyarka. Son zuciya yana janyo maka kuncin rayuwa, mutane su ta ƙiyayya da kai. Wannan shine wato gaba ta 12 ko? Kafin mu ci gaba, ina so 'yan uwa su ɗan yi haƙuri, ina da 'yan wasu tsokaci akan wasu abubuwa. Kamar yadda muka sani, ƙasarmu Najeriya tana fama da abubuwa daban-daban. Daga cikin abin da ya faru kwanan nan akwai matsala ta ambaliyar ruwa, ibtila'i da aka samu na ambaliyar ruwa a jihar Borno, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, da wasu kuma suka rasa gidajensu, suka rasa mahalli nan. Duk abin da ake so a cimmawa aka samu wato ainihin matsaloli. Abin da ya sa nake so in yi magana akan jihar Borno, don mun riga mun yi musu addu'a, mun maimaita miraran wata kiraran. Muna roƙon Allah wannan ibtila'i da ya faru a jihar Borno, Allah ka ba su ikon cin wannan jarabawa. Shi mai girma gwamna, Allah ka ba shi ikon hanyar da zai iya biyo ya warware wannan matsala. Abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na ɗaya, na saurari wasu Waɗanda ba a yi musu daidai ba suna zage-zage da wasu maganganu a cikin waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa ma. Ɓangare na ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, an samu wasu mutane waɗanda duk abin da ya taso maimakon a maida ga Allah sai a jingina shi ga siyasa. Ba komi ba ne siyasa, ba a siyasa da rai, ba a siyasa da lafiya da abin da ya shafi al'amarin mutane. Na yi wannan magana miraran wata kirarin. Mu a iya saninmu, kuma ina faɗin wannan magana tsakanina da Allah, a duk gwamnonin Najeriya ni ban ga gwamna mai kishin al'ummarsa kamar gwamnan Borno ba, wannan Baba Gana Umara Zulum. Kuma jama'a da yawa sun yarda da haka, wanda zai tsaya tsayin daka ba dare ba rana kan abincin al'ummarsa tun ma babu ibtila'i. Amma wannan ƙoƙari nashi bai hana a samu jarabawa, bai hanawa. Idan Allah ya tashi jarabtar bayi, ba mai hana Allah ya jarabci bayi. Wannan jarabawa Allah ya kaddara sai ta faru. Yadda da wannan shine zaman lafiyar musulmi. Allah ya hukunta sai ta yi mai, sai ta faru. Kuma waɗanda suke wancan zage-zage, to kusan ka ce daɗi ta basu. Me dalili na? Da suna jihohin da gwamnonin 'yan halin ko kula ne, to da abin sai ya wuce haka. Wannan gwamna an yi fira da shi, kowa yana ji. Sun kafa wa mutane wuraren da suka ɗan tsuguna da su, ana ba mutane abinci, ana ɗaukan matakai. Akwai matsalar da in ta faru fa ba yadda aka iya, sai da ba a hankali. Kuma ambaliyar ruwan nan an ce ta shafi mutum ya kai miliyan 2 kamar yadda ya faɗa. Jama'a, don Allah, mutum miliyan 2 wasa ne? Ga yara, ga mata, kuma ana samun taimako daga Allah, ana samun taimako daga bayan Allah. Daga cikin waɗanda suka ba da taimako mai kyau akwai Dangote, Alhaji Aliko Dangote, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai irin su Alhaji Alhassan Ɗantata, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran bayin Allah. Idan ka koma ɓangaren gwamnoni, gwamnonin wasu jihohi sun kawo gudunmuwa. Babu wanda ya ba da mamaki irin gwamnan jihar Kebbi, Kwamarat Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shi ne iya ba da naira miliyan 250 shi kadai. Ga yanar an buga a jarida, kai ƙwace ba ku gani ba. Naira miliyan 250 ya bayar. Wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne. Kuma gwamnonin da suke ba da taimako su ma fa jihohinsu akwai matsala. Mu da ake tara mana kwano cewa mu taimaka mu ba da sutura, ai bai nuna matsalar mu ta kare ba. In ka ce sai matsalar ka ta kare za ka yi taimako, ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. So don haka gwamna mafi ba da taimako shine gwamnan jihar Kebbi, wanda ya ba da miliyan 250. Bayan Allah sun ba da kuɗaɗe masu yawa, an yi taimako, an yi addu'o'i. Ya kamata mutanen da ibtila'in nan ya faɗa mawa su gane cewa wannan ibtila'i daga Allah ne, wannan taimakon da ake samu daga Allah ne. Yanzu idan al'ummar ta tashi tana zagi, tana tsinuwa ga gwamnan, kuma ga ƙoƙarin da yake, da ka kalli idan gwamna da yanayi ka san wannan yana cikin damuwa. A fahimta ta, ba mutumin da zai so a yi irin wannan bala'in a jiharsa, babu shi. Jama'a, muna gane wannan? Ba kare shi ake ba, amma ni ina faɗin wani abu. Akwai mutanen da suna kwatantawa, amma al'amarin yakan fi ƙarfinsu. Abin da za ka gani ma a wajen federal government, ni abin da ya min daɗi, mataimakin shugaban ƙasa ya je, shugaban ƙasa ya je, ko ba su ba da ko kwabo ba, wannan abin a yaba musu ne. Ni a fahimta ta, domin zuwa yana nuna damuwarsu da al'ummarsu, rashin zuwa yana nuna halin ko in kula da al'ummarsu. Dukkan mu mun gani, shugaban ƙasa ya je, mataimakin shugaban ƙasa ya je, duk da cewa ba su ba da taimako na kirki ba, taimakon su bai yi ba. Kamata ya wannan matsalan ma federal government ta karɓe ta gaba ɗaya, ta shiga ciki ta magance abin gaba ɗaya. In ma wasu project za a dakatar, a dakatar da wa'annan project sai an zo an sallami mutanen Borno. Ko da ruwan nan ya janye fa a jihar Borno, gidajensu fa ba zai zaunu ba. Akwai gidan da rushewa zai, akwai gidan da sai dai a sake ginin, sannan sanyin gidan ma ba ka iya kwana. Mu ga kanmu gaskiya. So mutanen jihar Borno su yi ƙoƙari su ci wannan jarabawa, kar a waye gari suna samun jaza'u.
Da maganganun da ba su dace ba, har su kore wa kansu ladar da ake samu ga wanda Allah ya jarabce shi. Muna gane wannan? Ni shawarar da zan ba su kenan. Kuma wannan al'amari muna ƙara cewa daga Allah ne, daga Allah ne. Ambaliyar ruwa, gobara da sauran masifu wanda shari'a ta lissafa su duka suna cikin me? Suna cikin ibtila'i. Don haka muna kira ga mutanen da suke wannan jiha su mai da al'amarinsu ga Allah, su samu su ci wannan jarabawa. Neman taimako da ake yi akan mutanen Borno, taimakon da ake nema ya wuce abin da muke badawa. Mu tashi mu zage damtse a tara taimako. Masallatan mu can duk mun sanar, nan ma ku yi, can ma a tara, a tattara a kai majalisar limamai ta Abuja, su kuma a ɗauka a kai can garin. Muna ganewa? Mai sutura ya bayar, mai abinci ya bayar, wanda ke da kuɗi ya bayar. Amma mutanen jihar Borno da wannan ibtila'in ya shafa sun cancanci a ba su gudunmuwa. Daga ƙarshe, waɗanda suke fita daga gidajensu suna rugawa suna shiga cikin waɗanda ibtila'in nan ya shafe su, akwai waɗanda su bai shafe su ba ba, amma tunda ana raba abinci sai su ruga su shiga ciki wai don wannan abincin su ma su samu. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Dan uwanka musulmi gidansa ya gagare shi, rumfarsa ruwa ya shanye, an samu matsaloli, bai kamata kai da baka samu matsala ba ka je ka shiga cikin waɗanda ake ba taimako. Wannan ba daidai ba ne, kuma babu imani ciki, ba kuma haka ya dace ba. Don haka gwamnati ta rasa ma yadda za ta yi. Abin ya wuce da kake tsammani, sai wanda ya gani. Abin ya wuce duk zatonka, sai wanda idonsa ya gani. Mu addu'a shine Allah ka sa su ci jarabawa, Allah ka sa su ci wannan jarabawa, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Ƙoƙarin da shi ma gwamnan yake, Allah ka ba shi ikon shawo kan matsalar. Wannan na daga cikin abubuwan da suka dame ni matuƙa. Sannan za a ga har yanzu ni babu abin da na faɗa akan masifar da ta taso na wata baiwa Allah da ta yi magana kan mijinta sojan ruwa wanda aka kulle shi kusan shekara 6 kamar yadda ta faɗa. Akan wannan matsala na saurari maganganun malamai, na saurari maganganun 'yan uwa almajirai, na saurari maganganun ɓangare da yawa 'yan jaridu da sauransu. Amma magana guda biyu ni ta fi jan hankali da. Magana ta farko shine maganan babban malamin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda bai saurari jawabansa ba ya koma ya saurari wannan jawabin, domin jawabi ne na ke cike da adalci. Duk yadda mutum ya kai da ba da labari akwai buƙata a bincika, domin ita ce ka'ida ta shari'a. Sojojin da ake zargi su ma a yi musu adalci, a ji ta bakinsu, wannan shine shari'a. Sannan daga jin ta bakinsu ko me za su faɗa dai, da ka kalli matsalar ka san zalunci ya shiga, don ba haka ya kamata a yi ba. Amma me idan aka saurare su akwai inda za a kama su da laifi, akwai kuma inda ba za a iya kama su da laifi ba. Amma muna fatan a yi kyakkyawan bincike, ba bincike na cuwa-cuwa ba, ba bincike na cin hanci da rashawa ba, bincike na tsakani da Allah. Waɗanda aka ɗora musu nauyin wannan bincike su ji tsoron Allah, su yi binciken nan saboda Allah. Suna yaba da bayanin shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma bayanin Sheikh Barista Ishaq daga jihar Kano, wanda shi ma ya yi magana ta ilimi, ya kuma yi magana abin da ya dace a yi a kai. Su ganin bayanan waɗannan malamai, to na ce ba ma ni sai na yi magana akan abin ba, saboda ko wanda in yi magana ya gamsar da ku. To amma yau sai na sake ganin wata matar wani navy, kuma duka yaran nan 'yan jihar mu ne, jihar Kaduna. Ita waccan ta farko ma unguwar ɗaya da aka haife ni, unguwar Kanawa, ita ma 'yar unguwar Kanawa ce. Shi ma wanda ake maganan daga nan yake, sai dai kuma ga jihar su can. Wannan ma da ta fito ita ma 'yar Kaduna ce, cewa mijinta ya samu karaya a kafa, ina jin wasu sun ji karaya ya samu a kafa, ta je ta jinyarsa, kawai ya fita a gida da kafa yana dogara sanda, wai mijinta ya ɓace. Har yau ana neman mijin ba a gani ba. Mu abin da muke cewa, Najeriya ƙasa ce, kuma babu irin ma'aikacin da ba mu da shi, duk wani irin intelligence da ake nema a Najeriya muna da shi. So a ce mutum soja, jami'in soja ya ɓace, ko ku ba a san inda yake ba, ko wani fayil nashi ya ɓace, wannan akwai sakaci. Muna kira ga hukuman manyan sojoji da ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana waɗannan ƙanana. Idan mutuwar ta zo su ke fuskantanta.
Ƙananan sojoji suke yaƙin, suke wahala ma fiye da ku. So bai yiwa a ce haƙoƙinsu yana ɓacewa a tsakaninku, a wayi gari ana shan wahalhalu. Muna kira ga hukuma don Allah ta duba wannan. Kuma wallahi ba mutum biyun nan kaɗai ke da matsala, saura yanzu za su ci gaba da fitowa ne kawai. Don yanzu kamar ƙofa ce aka buɗe. Irin wannan kes yana nan a ƙasa da yawa, zai ci gaba da bayyana. Wai bayanin da aka fito da shi, wai mijin nata guduwaye daga gidan soja, shi karyayyen fa ya gudu. Tambaya, shekara 13 yana soja bai gudu ba sai yau. Ai akwai abu mamaki. Eh? Shekara 13 yana aikin nan. A riƙa tsayawa ana yin adalci ga ƙananan sojoji. Wallahi kuna karewa mutane gwiwa akan shiga aikin soja. Wani ya ga abokinsa ya shiga ya wulaƙanta, ya shiga? Ya ga ɗan uwansa ya shiga ya wulaƙanta, ya wulaƙanta, zai shiga? Kuma akwai wata matsala da ƙasan nan har yanzu ba a lura da ita ba. Ƙananan sojoji da ake kashe su a wajen aikin soja, kuma a ƙyale 'ya'yansu da matansu a wulaƙance, yaran nan fa girma suke yi, nan gaba suna iya zamarwa ƙasan nan matsala. Duk wanda babansa ya ba da ran shi akan kare ƙasan nan tamu Najeriya, aka hallaka shi, yaron ya tashi a wulaƙance, ba karatu, ba mutuntawa, ba daraja, ba abinci, to yana iya yin fushi ya zama ɗan ta'adda. Ya ji yana ƙin ƙasar, yana iya cinna mata wuta. Wannan matsala ce. To shine abin da muke kira a gyara. Me ke damu mu a wannan ƙasa? To jin bidiyon wannan, ita wannan yarinya ta daga baya, abin ya ƙara tada mun hankali. Kenan matsalar tana da yawa, kuma ya kamata a tashi tsaye a kai kuma a ɗau mataki. Kuma ba abin da za mu faɗa da ya wuce a ji tsoron Allah, da babban soja, da ƙaramin soja, da mai mulki da mara mulki, makomanmu gaba ɗaya cikin ƙasa ne. Haka ne ko ba haka ba? To shikenan, muna fatan za a kiyaye. Sannan a satin nan za a ga ana ta samun nasara akan 'yan bindiga. Daga ciki an kashe wani Halilu, wane ne? Halilu wane ne? Sububu, Halilu Sububu. Wannan Halilu Sububu suna cewa ya kashe mutane da dama, ya halakar da rayuka, ɗan ta'adda ne sosai. To wannan satin da ya shige ko an samu dama an kashe shi. To muna roƙon Allah, sojojin ƙasar mu Allah ka ƙara ba su nasara. Waɗannan 'yan bindiga a mimbari a huɗu ba mun kira su su ji tsoron Allah, su daina kashe 'yan uwansu. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi kira ya fi a ƙirga.
Al'ummar mu tana cikin wani hali, ya Allah ka kawo tallafi, Allah ka kawo yadda za a yi. Amma al'ummar mu na cikin wani hali, ba maganan makaranta ake ba. Mutane da yawa 'ya'yan sun daina karatu, yara ƙanana suna yawon bola, ana barace-barace da roƙe-roƙe, an shiga wani irin mummunan hali. Allah ka gyara zuciyarmu. To mu ci gaba, abubuwan suna da yawa amma dai mu ci gaba. To idan aka wayi gari mutum ya ɗauki son zuciya ya sanya a gaba, zai samu kunci a rayuwarsa. Wa adawatun nas, mutane za su ƙi shi. Kuna ganewa? Wannan karatun ai ya fassara kanshi. Shi kansa zai shiga kunci, sannan mutane za su ƙi shi. Inna aslal adawati wa sharri wal hasadi, asalin adawa da sharri da hasada alwaqi'u bainan nasi, wanda ke faruwa tsakanin mutane, min ittiba'il hawa, son zuciya ke kawo shi. Son me? Son zuciya shi ke kawo adawa. Duk mutumin da aka ba ku abu, kai da shi ku raba, kai son zuciya, zai ƙara ganinka da mutunci? Eh? Ko yara ne kaga suna faɗa, ka bibiya ka gani, ɗaya ya yi son rai. Ana ganewa? Ɗaya ya yi son zuciya. To asalin adawa da sharri tsakanin mutane da hassada alwaƙi bainan nasi, wanda ke faruwa tsakanin jama'a, min ittiba'il hawa, yana faruwa saboda bin son zuciya. Faman khalafa hawahu, duk mutumin da ya dage ya saba wa son zuciyarsa, khalafa hawahu, ya dage ya saba wa son zuciyarsa, araha qalbahu wa badanahu wa jawarihahu, ya hutar da zuciyarsa, ya hutar da gangan jikinsa, ya hutar da gabansa. Ta yaya? In dai saɓon Allah ne, ka ci haƙƙin wani, babu yadda za a yi zuciyarka ta hankalinka ya kwanta. Kullum ita zuciya za ta riƙa harbawa tana damunka. In dai kana da ɗigon imani, ko yaya ne akwai haƙƙin wani a wuyanka, zuciyarka za ta riƙa damunka, za ka riƙa jin abin yana damunka. Kaga zuciyarka ba za ta huta ba. Amma in ba kai son zuciya ba, sai ka ga zuciyarka lafiya lau. Muna ganewa? Lafiya lafiya. Idan zuciyarka tana yawan bugawa, hankalinka na tashi, to daga nan jikinka ya shiga matsala, hawan jini kaza, za ka ta samun damuwa. To don haka nan gaɓoɓinka ma za su shiga wani hali. Shi yasa ake so mutum ya zauna lafiya. Na karatun Bahaushe ya ce kowa ya zauna lafiya shi ya so. Shi ya so. Shi yasa ranar tashin alƙiyama wani mutum zai zo ya wuce da ladarsa a hannu, zunubansa a hannu, kamar wanda ya ɗauko jaka ya je a auna mashi, ya wuce inda zai wuce. A lokacin da wani in ya fito kabari zunubinsa ya kai kamar girman gidan sama, sai ya ɗaga kai ya kalla. Don haka in ya kasa ɗauka sai ya hau kan zunubin ya zauna. Kaga duk wanda ya wuce sai me? Hato ya kan fito wa kansa bala'i. Ba tausayi a ran nan, ba wanda zai tausaya masa, saboda shi ya jawo kansa. A duniya ya sheƙe ayarsa, ƙwarai kuwa ya sheƙe ayarsa. To kaji an ci dukiya al'umma, daɗin ya ƙare, wahala kuma tana nan. Su ne cikin mutanen da Allah ya ambata suratul Ahqaf, ya ce azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Allah ya ce kun cinye ɗan daɗin da muka baku a duniya. Azhabatum tayyibatikum, ɗan daɗin da aka baku, ɗan wadata, yalwa, kun canye gaba ɗaya. Wastamta'tum biha, ko kun ji daɗi da ita. Fal yawma tujzauna.
Da kanshi man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda Allah ke kawo kan su. Don haka akwai lokacin da bawa zai kai saɓon Allah ma bai iyawa, yana ji yana gani. Ai kaga babu abin da ya fi lalacewa irin wannan maganar. Wannan magana ta ja hankali na sosai. Ma'aribu kanat fi shababi li ahliha, halaye da ɗabi'u da mutane ke yi lokacin samartaka, ai ta katobara, a yanki wane da wuka, a ci mutuncin wane, a ƙwace kuɗin wane, ai ma wane kaza, ai tai ana nan an yi su a matsayin izabun, abin daɗi, an ji daɗi, an cuci wanda aka cuta. Fasarat fil mashibi azabu, sai lokacin abin nan ya zama azaban, lokacin tsufa su zama azaba. To idan Allah ya barka da rai ka tsufa, idan kana da mugu mugun tarihi kana matashi, shine zai zo ya ta damunka, shine mafi azabtuwar rai. Amma in baka da matsala sai kai ta jiran mutuwa har ta iso. Ta Allah ka sa mu je da.